أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك، أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى؟ إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فيا حمة الإسلام وحراس العقيدة، أحييكم بتحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya ba mu daman haɗuwa a cikin wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Juma'a da ake masa laƙabi da na kasuwan shanu ko, a cikin jihar Bauchi, headquarter mulki na jihar Bauchi a ƙasar Najeriya, cikin garin Bauchi. A yau 10 ga watan 5, hijiran fiyayyen halitta ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta shekara 1445, wanda ya daidai da 24 ko? 24 ga watan 11, miladiyan haihuwan Annabi Isa ɗan Maryamu alaihi salatu wassalam ta shekara 2023. Mun haɗu a wannan dare na Juma'a, wayewan garin gobe insha Allahu da Allah zai kaddara a gabatar da muƙabala. Allah ka taimake mu. ‘Yan uwa musulmi, a gurguje, babu lokaci. Muna addu'a a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah gafarta musu. Bayan haka, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, Allah ka saka musu da alkhairi. A Sheikh Ismail Idris ya yi dacen rayuwa, ya zo duniya a sa'a. Allah ya nufe shi kafa wannan ƙungiya mai albarka wanda ta gama duniya gaba ɗaya, saboda yana da manufa mai kyau, mutumin kirki ne. Allah ka gafarta masa, ka kai haske kabarinsa. Addinin Musulunci addinin Allah ne. Tun lokacin da Allah ya bayyana Annabi sallallahu alaihi wasallama, Yahudawa suke ta kulle-kulle a ciki, suke ta turo munafukai suna faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka aka yi zamanin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Aliyu da saura, har zuwa yau ba su daina ba. Wannan ƙungiya Allah ya sa an kafa ta a sa'a. Duk duniyan nan ba inda Izala ba ta shiga ba. Mu da muke headquarter, mu muke ganin ikon Allah. Lokacin Sheikh Ismail yana nan, akwai wani farfesa da ya zo daga Jamus, Ya ce ya zo ne ya ga Sheikh Ismail Idris da idansa. Ya ce saboda jami'o'in duniya yadda yake ganin tarihin malam. A Najeriya suna ƙoƙarin su binne shi, ga can a duniya Allah yana ɗaga shi. To haka a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wani yana gaya wa malam ranan, ya ce, "Akarmakallahu, kana magana yanzu," ya ce, "wallahi a fadan Vatican ana ji, kuma a America ana ji." Me ya kawo wannan? Allah ya ɗaga ƙungiyar. To ɗaga ta da Allah ya, Yahuda ba sa so. Dole ne su yi ta nuku-nuku yadda za su yi su jefa mata guba. Saboda haka inda za su jefan kai ba za ka sani ba. Za a iya ɗauko wani mutum guda a bashi kwangila a ce ta ɓarna. Allah ka tsare mu. To saboda haka naman malami, kamar yadda Malam Zubairu ya faɗa, Allah ka saka masa da alkhairi. Ku duba yadda ya wa'azi, ku duba yadda Malam Isa Ruwan Fago ya wa'azi da sauran maluma, Allah ka saka musu da alkhairi. Malami namansa guba ne, idan ka ci sai ya hallaka ka. A Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir akwai wani gari wanda Sheikh Sani Jingir ya sha faɗan wannan garin, wanda yake jin wa'azi na ƙasa. An tura ni tafsiri a Jingir shekara 2 da ya wuce, na je garin. Wallahi duk garin duk musulmai ne yanzu. Akwai lokacin da babu musulmi a garin. Malam ya je ya musuluntar da su sai 'yan kaɗan. Sarkin ya ɗauko jama'ansa ya ce, "Ni ma ka ƙarasa ni." Ni na je har garin, duk musulmi ne yanzu gaba ɗaya, 'ya'yansu 'yan agaji ne. To masu irin wannan aiki, a ce ka buɗe baki kana zagin su, ina za ka ci nasara? In ka duba wani littafi da ake kiran shi Kitabul Ilmi na Imamul Usaimin, Imamu Shafi'i jika manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne, ya kawo ziyara gun ɗalibinsa Imamu Ahmad bin Hanbali domin girmamawa. Da ya zo sai ya turo 'yarsa da abinci da kuma ruwa. Bayan sallar isha ya zo kaman war haka, ya cinye abincin tas. Da safe ta zo ta ɗau kwano ba komai, kuma ruwan bai taɓa ba. Da ta koma sai ta ce, "Baba, ka ce malaminka ne?" Ce, "Malamina ne, kuma jikan Annabi sallallahu alaihi wasallama ne." In ka duba Tarajimu Ali Baitin Nubuwa, zaka ga daga cikin jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai Imamu Shafi'i. Saboda haka sai ce to, ta ce ya cinye abincin kuma bai taɓa ruwan nan ba. Ya ce, "A to zan je in tambaye malam." Shine ya zo ya tambaye shi, a gurguje nake yi, ya ce, "Ai kai malamin sunna ne. Abincin gidan malami da'amul ulama dawa, abincin gidan malamin sunna magani ne. Na ci abincin nan ne ba wai dan ina jin yunwa ba, dan na ci ne dan ya mun amfani a cikina. Dan kai malamin sunna ne, ba za ka ci haram ba." Ka duba Imamul Usaimin ya ka abun, ya ce haka irin wayannan maluma har tashin kiyama akwai irinsu, kuma duk wanda ya taba su ba zai zauna lafiya ba. Ya ce wannan kuma ruwa ina tafi da fiƙihun hadisi ne, wani hadisi da ya kawo, ya ce ina tafi da fiƙihunsa, kafin na gama fidda fiƙihu 1000 a ciki sai gari ya waye. To tunda kuma ina da alwalana, ba sai na bata maka ruwa ba, sai yasa kawai ban taba maka ruwa ba. Wani ya tambaye Imamu Shafi'i, ya ce, "Ko za ka bani hujja da zan riƙe Alƙur'ani da kyau a cikin Alƙur'ani ɗin?" Ya ce, "Ƙwarai, inna hadha alƙur'an yahdi lillati hiya aqwam."
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Imamu Shafi'i ya ce, inna hadha alqur'ana, tabbas wannan Alqur'ani, inji Allah, yahdi lillati hiya aqwam, yana shiryarwa ga hanya tsayayya. In dai kana so ka shirya tsayayyen hanya shararre tital wanda zaka shiga aljanna, to kama Alqur'ani ka riƙe har zuwa ƙarshen ayan, tunda babu lokaci. Sai ce, to ba ni hujjan da zan bi hadisi. Yace laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ko kuma
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Alhamdulillah. To jama'a, wannan laqad kana lakum, tabbas ya kasance a gare ku, ku musulmi, fi rasulillahi, game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, uswatun hasana, koyi mai kyau. In dai kana so ka yi addini, addini tsayayye, to ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka yi koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, zaka bi sahabbansa, ka bi tabi'ai, ka bi tabi'u tabi'ina kaman yanda ya faɗa. Wa ya faɗa? Allah subhanahu ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ce wasabiquna al-awwalun.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري من تحتها تجري تحتها الأنهار، ذلك الفوز العظيم.
Saka da alkhairi arama. Jama'a, da Allah mu duba wannan aya. Ku duba wannan girman aya. Allah ya ce wasabiquna al-awwalun, wanda suka rigaya su ne na farko. Sai Allah ya ce minal muhajirin wal ansar, da wanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, da kuma su mutanen Madina suka taimake su. Duk cikin ayan Alkur'ani, idan Allah zai magana muhajirun wal ansar, yakan fara da muhajirun ne saboda su ne na farko, saboda alfadlu lil mutaqaddimin. Sai Allah ya ce wallazina taba'uhum, da wanda suka biyo su. Jama'a, su waye suka biyo sahabbai? Ba tabi'ai ba? Su waye suka biyo su? Sai Allah ya ce kuma bi ihsanin, da kyautatawa, radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, wa radu an, kuma sun yarda da Allah. Jama'a, wanda Allah ya musu wannan shaida, har za ka yi wani cewa wai ba dole ba ne sai an yi koyi da su? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairul quruni qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Waɗannan, duk wanda ya koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi koyi da sunna. Duk wanda ya koyi da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya ya yi koyi da sunna. In dai sahabi ne, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkan su adilai ne, dukkan su yan aljanna ne. Wanda yayi munafurci ko yayi ridda ba a sace a cikin sahabbai. Tabi'ai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan su mutanen ƙwarai ne. Duk wanda ya koyi da su yayi koyi da mutanen kirki. Tabi'ut tabi'ina, duk wanda suka yi koyi da su haka mutanen kirki ne. Imam Malik yana daga ciki. To in mutum ya zo ya ce su ba mutanen kirki ba ne, to maganan Allah za ka ɗauka ko nashi? To kaga son zuciya ɓacin zuciya. Duk wanda ya kama son zuciyarsa, to dole ya shiga inda baya so. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula, duk wanda ya saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan mutumin ya tambaye Imamu Shafi'i, ya ce ko zaka bani hujjan bin magabata, ijma'i, fuqaha'u? Yace ƙwarai. Yace to gata: wa man yushaqiqir rasula, duk wanda ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shari'a ta bayyana masa qarara, wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, yabi hanyar da ba mutanen ƙwarai ba, su ne sahabbai, tabi'ai, salafus salih, ya kama nasa ya ce nan zai bi. Allah ce nuwallihi ma tawalla, za mu jibantar da shi inda ya kama, wa nuslihi jahannam, za mu shigar da shi wutan jahannama. Saboda haka duk mutumin da kaga ya zo yana zagin magabata, to wannan hallakakke ne, ya hallaka gaba ɗaya a rayuwarsa. Saboda haka yaran da ake ta kashewa, kaji yaro yana cewa wai shi in ban da faɗin Annabi, wai shi ba da kowa, ba ruwansa da kowa, shi ba ruwansa da kaza. Ayya, wannan kuskure ne a rayuwa. Saboda haka abin da ake so ga mutane, su nitsu su bi Allah. Addinin Musulunci nan da kuke ganin sa addinin Allah ne, ya saba da gwagwarmaya. Dole ba za a bar mutane haka ba. Ai ba za a haɗu gaba ɗaya ce wai duk an zama duk na ƙwarai ba. Ina, ai ba zai yiwu ba. Kuma yadda ka yi karatu, in mutum ya zo yana faɗa da addini, to ka bi salsalarsa kuma ka bi tarihinsa, ka ji, za ka ji tun yana ɗan ƙarami takadari ne. Domin man sha ba alashai mata alayhi. Duk wanda ya taso akan abu, to akai zai mutu.
Idan mutum ya zama ɗan rikaka ne tun yana ɗan ƙarami, Allah mala haka zai ɗora. Saboda haka ba burgewa ba ne kama sunayen magabata ka la'anta. Allah yana gaya maka, duk mai irin wannan ya shiga uku a rayuwarsa, domin ba su yi zamani da kai ba, ba su san ka ba, aiki suka yi ma addini, ka zo kana sukan su, to me kake nema? To ai ba za a same ta ba, sai dai cikin bala'i. Allah ka tsare mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.